Ce ka fara dama kunu ya tsinke, ai tun da muka yi magana da mutsiyacin nan Sallau, wallahi na san koma ya lalace a gidana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Malam Mato.
Bako?
Me ya faru ne?
Billahi lazi yau shekara ta 33 da sawaida. Ba ta taba kunu ya tsinke ba sai da mutsiyacin nan muka yi magana da hijiya. Ai in aka ce ma mutum ɗan tsiya ne a duniya, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ruwan gidanka ya zama jini. Allah. Kaga bako, ni a duniya abin da ban yi sa'a ba wallahi makoci.
Mato, ni magana da nake gaya maka kullum, kullum ka zauna da makocinka lafiya. Kaga makoci da kake gani? Ya fi ɗan uwa. Ya fi ɗan uwa makoci ba. Ina daɗa maimaita maka.
To.
Ka gani nawa makocin? Alhamdulillah, ya da san barka. Yanda makocina yake muni, ko ɗan uwana na jini, iya abin da zai mun kenan. Domin ya ɗauki ‘'ya'yana da ni kaina da iyalaina yanda ka san ya haife su ba bambanci.
To. Bako kai ma ka higa. To na san ba me yin tsayen nan wallahi he Malam Hudu. Dan kam kasan nan in dai higa tsakanin mutum ya mallake mutum ne a zuciyarsa, wallahi a nan ƙasar ba ya Malam Hudu. Wallahi tallahi. Kai wai mutsiyacin nan fa wai shi kai wai shi zai roƙa min Allah. Wai ya bani albarkar gona. To ni alquran ko a awalin gari na kutu billahi allazi kam kasan nan bai fi ni kama fatanya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wato abin da aka yayi nisa.
Kaga ni billahi allazi kaga uwa ta ta haifa in dai za ta yi magana Sallau.
To kwantar da
Billahi allazi la ilaha illa huwa na je kasuwa bakwai in siyo nonon da ta hayar da ni in biya ta. Na rantse da Allah.
To ni zan barka.
Uwa ta ma alquran.
In dai baka ji wannan shawarar ba, ni zan tahi in tafi.
Wai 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 wai. Sallau! Mutumin da muka magana da shi, kunin gida na ya tsinke.
Na dai Kuma ka yi shawara.
Dan tsiya irin Sallau a duniya. Yo, Qur'ani ko Fir'auna ne ya kawo nan garin Alqur'an ƙarshen tsiya kenan. Mutumin da ba tun daga duniya Allah ya ce ba zai bar rahama ba, shi ne zaka ce wanke hidi da yi. To kai ma na san zaman da kai wallahi bako. Wallahi tallahi. Kuma har iyali na na gaya musu wallahi.
Maƙocina ne, maƙoci, maƙoci.
To wannan tsiyar ma na santa. Wato kuma ta ɗana za ka bullo. Na ga alamar wallahi tallahi Musa ya fara shiga jikin Sani. Sani! Sani! Fito. Wasiya zan bar ma. Ko yau Allah ya karɓi raina. Duk abin da na mallaka kar a raba komai, fara ɗaukan gaba ta da Sallau. Fara ɗaukan gaba ta da Sallau ita ce farkon gadon da zan fara barma. Kaji shegen nan nema yake ya haɗa soyayyarka da ɗansa Musa. To barin gama a duniya ka ɗauka ba ka da abokin gaba irin Musa. Kaji na gaya ma Sani.
Na ji baba kuma na yadda. Mu a banza ma muke yi baranta ne aka samu. An taɓo ni an taɓo da raba ta Allah.
Maƙwabtaka, maƙwabtaka, maƙwabtaka.
Kai, anya ne ba Lagos nan zan je ba abokina.
Kaga da yanda Rabi ya koma ya zama babban yaro yanzu ga wani kaga wasu kaya nake baka labari.
Ni fa na gaya ma lokacin da ya shigo na gan an shigo da shi a mashin. Ya wala ya ɗauko a mashin. Ni ban taba shi ba ne ba. Wallahi ba sai ba ne kaga idan ya dawo bature tsab bature da gama.
Duk ba ma wannan ba. Ni ka san muke burge da Rabiu?
A'a sai ka faɗa.
Ka duba in ya fita kuɗin nan, wannan kuɗin ya fita. Yanda ake mugun samun kuɗi a kuɗin nan, za ga wasu sun tafi sun manta da iyayensu. Amma ga Rabi in dai lokacin noma ya aka ce an fara ruwa, ruwa ya sauka. Za ga Rabi ya dawo gida domin ya zo ya taimaka masa noma. Wannan yana burge ni, yana ban sha'awa wallahi.
Ai ba suna ba abokina. Duk mutumin da ya tafi kudu ya zauna a can saka bariki yake. To in baka dawo gida ka taimaki iyayenka ba, wa za ka taimakawa?
Ƙwarai.
Iyayenka ba su suka kaka duniya nan ba.
Gaskiya ne wannan. Ba kowa ke gane haka ba. Wasu sun tafi san sun makale.
To shi ne Akwai abokanmu ma a can da yawa, wasu magaba suke.
Man sani.
Su yo baya.
Haba malam Sani. Kuma kana kallon majalisa ta cika dam da abokanai. Tun da muke cikin ka. Majalisa ta cika dam.
Wai wa?
Kana ganin uwan mai dawo amma kana kuce.
Wai ni? Na zo nan na zauna?
Wai wannan Sani?
Baka san waye a wajen ba?
Wai Sani wannan?
Kai yanzu fi sabilillahi Kabiru, kana ganin annoba a waje da ka je waje ka zauna? Kana ganin annoba za ka je ka zauna? To wannan ai annoba ne.
A'a haba malam Sani.
Allah.
Da ban san ka da wannan haɗari.
Kai ni fa bari ka je in gaya ma, ni fa gaba da wa'annan mutanen ko.
Billahi alladhi huwa rahmatu daga nan har ta sassara. Kuma babu yanda za a yi murya da su. Allah.
Wai Sani ne kuma ka?
Sani da magana da ake gaya mu haka
Haka in dai wannan yana waje, to ni dai kan ba za ka ganni ba wallahi. Allah.
Wallahi wannan ba ɗabi'a bace ba.
Wai wannan ba Sani ba ne ba?
La shi ne.
To ai daga kafin na tafi muna zaman lafiya. To amma me faraka? Wani biya canja gaba ɗaya, canja gaba ɗaya.
Ai ba za ka gane ba. Ai wata ɗabi'a ce suka ɗauko, wata rayuwa ce ta iyayen su da wata suke fama.
A'a kaga ya ɗauko dai ba. Jiya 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 ba a gaban ka ne mai hannu ba a bayan layi ya tafi.
Na gani, na gani. To amma fi sabilillahi.
Na rasa kwata kwata mene wa bayan Allah nan a rayuwa.
Wai gabar iyayenku sun shi ne janyo kanka? Kuna samarin ku za ku wasa rayuwar ku.
Allah shi da shi.
Ka duba da lokacin da muke langa. Ai langa, ai doki, ai alkaba, abin da ba mai har zuwa sata kanya ma muka je muka je wani bayan wani.
Wallahi tallahi. Ka tara kenan. Ka tara kenan mutumina.
Lokacin da ya faɗo daga kama kanya.
Kaga ni dai zuwa na bara in je zan ɗauko ba mu ya sani wani aiki wallahi sai ma
To ba da ba. Ni na rasa ne ka san ya ce ya zo min da agwaluma.
Ai akwai agwaluma. Kai ma har yanzu ka san agwaluma?
Wallahi ba ai ka ɗauko mu wallahi wallahi ka bani. Ka je Lagos guda.
To da ba.
Sai an jima.
Maƙwabtaka, maƙwabtaka.
Wato Sani da kai da Musa, na kirawo ku nan ne domin in ja hankalinku. Dan Allah dan Annabi, kar ku ɗau halin iyayen nan naku na ƙiƙi juna da gaba, domin dukan ku fa ƴan uwan juna ne, ko ba maƙotaka ba. Kun ji ne na gaya muku.
To malam, to idan abin haka ne, ai babana ya gaya min cewa shi ya kawo kakansu garin nan, ya bahi gona, ya bahi gida. Kuma ko yanzu a je a duba gidanmu, za a ga ai yafi nasu girma. A bamu gonanmu, sannan a bamu gidanmu, kawai kowa ya huta. In dai ana son gaban nan ta huce, wallahi.
Baba, ka ji abin da yake faɗa ko?
Naji.
Wanda bayan ni kakata ta sanar da ni cewa kakana, wato mijinta, shine ya kawo kakan shi garin nan, ya mai gata, ya raba gidansa biya, ba shi da sakamakon ba shi da inda zai zauna, sannan bai da gonar da zai noma, bai da ƙasar noma, ya je ya raba gonarsa biyu ya ba shi rabi, sannan kuma ya zo aura masa auren ƙanwarsa. Amma baba, daga baya abin ya zo ya zama haka, su ringa ikirarin wai wannan gida da wannan gona wai mallakin su ce.
Wato wannan al'amari har ya kai wannan matakin, kuma kun gaje su kenan. To wannan kiran da na yi muku, dan Allah dan Annabi, ɗan uwan juna ne, ba za ku taɓa rabuwa ba. Don haka ku yi haƙuri, kan na ƙara ji a cewa ku dai ku ba su, muna nan muna musu addu'a, in Allah yadda za su daidaita. Amma dai dan Allah dan Annabi ku daidaita kawai. Ku tashi ku je, kan na ƙara ji. Ku tashi ku je, kan na ƙara ji iyayenku su yi kuma ku ce za ku ɗau wannan tarbiyyar. Allah ya sa.
Ku kasance da tashanmu ta Daga Fina-Finan Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan har mun ɗora.